Bai fitar mun da abin nan ba, zan yi masa
Ya ayyuka, ya zafi. Zan fatu ne kan ba. A karon kalla.
Malam Limamin Zawiya, Malam Sani na Rogo, Malam Baban.
Eh, babu shi lallai. A sai yau ma na shiga Sankar.
Ina farkon da aka fara tukuna.
Ok, to shikenan. Dama shi ne to bari in kira ko in ji.
Aka ga an rubuta godiya ta shine naga ai ba a rubuta sunan wanda babu fallan farko ne.
Na'am.
Wannan shine matashi. Ba ga bismillah ba.
Eh, godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa.
Sahabbansa.
Mai suna wannan littafi mai suna me?
Ina yake?
Mai suna
Sahabbansa. Bayan haka marubucin wannan littafi.
Ok, Garba Mai Sikeli a birnin Kano.
Yawwa, a birnin Kano yana ba da bayanin dalilin yin wannan littafin shine dan ya ga yara da mata suna shan wahala wurin karanta littafin Larabci, sai riƙa tambayar maluma sha'anin addini, suna gaya masa, yana rubutawa da ajami domin yara da mata.
Lokacin ajamin ita ce a bar rubutu, amma yanzu ba za ba mai karanta.
Idan har suna iya gane baki. Sai ya tara wannan littafi cikin shekara ta 1362, yanzu shekararsa 83.